Sai an mutu ake rayuwa, makomarmu tana hannunmu, mu ne za mu kare kanmu. Jawabai masu tsawo sun gabata a baya game da rashin tsaro da kuma mafita daga wannan yanayi. 'Ya'yan siyasa da masu mulki a wannan nahiyar tamu ba za su fitar da mu daga wannan hali ba, mafi yawan lokuta ma da hannunsu a cikin wannan ta'addanci. Ya kamata mu tuna wa juna waɗannan baituka.
In dai kana neman kiyashi ko ƙuda ko kyankyaso, ka haɗa da kaskasa duka. A cikin sarauta ko siyasa su duka, shi ne Bahaushe wanga babu musu ciki. Shi ne ƙuda ba ka haram nan duniya, in dai siyasa za ta ba shi kuɗin miya. Shi ko a shirye yake yana iya kariya don rusa al'ummarsa ba ƙarya ciki. Zance a nan ne zai taƙaita ya dakata, mu ‘yan arewa idan muna burin fita daga wanga ƙangi mai duhu mai ƙuntata, zaɓi gare mu yake fadan mu ke ciki.
Injiniya ya yi gaskiya. Haka zalika, abokan Warolism ba za su manta cewa masarautun ƙasar Hausa sun sauka daga hanyar shari'a tun bayan fakuwar Shehu Usmanu. Ma'abota adalci sun kiyaye kariya da Injiniya Ibrahim Abdullahi yake ba wa waɗannan masarautu tare da kira a gare su, su yi gyara a mu'amalolinsu domin kyautata gobensu da na al'ummarsu. Sani Yusuf Saminaka ke gabatar muku da wannan jawabi a kan Arewa, fitinun tsaro da matsayin masarautun ƙasar Hausa a babin shari'a, wanda ya gudana a ranar 24 ga watan 12 na shekara ta 2024. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وآله وسلم. Na sallama a wannan yanayi mai sanyi da zafi a lokaci ɗaya. Sannan na yi wa Allah godiya bisa sake haɗuwa ta da ku, za a iya cewa bayan kwanuka 2 ko bayan wasu awowi. To, Allah Ubangiji ya bar ƙauna da wannan ƙaƙƙarfar, ko in ce ƙaƙƙarfan zumunci, wanda samun irinsa abu ne mai wahala a zamani irin wannan, a yanayi irin wanda ake ciki a yau. To, zan fara da isar da, ko kuma in ce zan biyanta da isar da neman afuwa ga jama'a waɗanda a shekaran jiya waccan, bayan zama da waɗannan manya-manyan waɗanda suka bautawa wannan ƙasa a mafi haɗarin muƙami na kare ta da makamai, na kare mutuncinta, na kare dukiyarta, na kare iliminta da kuma kare ta a matsayin ƙasa mai zaman kanta. Wasunsu sun sa uniform, wato kaki na shekara 25, wasu na shekara 30 da wani abu. To kuma tun wurin shekara kamar da yawa dai za a iya ce, don wasunsu dai, wasunku abotar ta kai shekara kamar shi SP Muji, ai da abota ta kai ana maganar shekara ta 20 da wani abu kenan, don tun dawowa ta ƙasan nan Lokacin da aka ɗan samu wani tashin hankali a Boni, tsakanin Boni da Finima, ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 1999. Lokacin LNG za ta fara sakin, za ta fara aiki. Yaran Boni da yaran Finima suka haɗu a daidai kan junction na Finima da Boni. Wato layin da ɗaya yake dawowa ya tafi Finima, ɗaya yake miƙewa ya tafi plant na LNG, ɗaya yake wucewa ya koma residential area na LNG, ɗaya kuma yake dawowa cikin Boni. A nan suka zo suka tare kwana da kwanaki cewa ba wanda zai shiga ya je, ballantana a fara shooting, ballantana a fara tura mai. Suka sa makamai, suka sa abubuwa dai. A yadda ake gaya mana, sarauniya da kanta wacce ta rasu, ita ce ta baiwa Obasanjo umarni duk yadda za a yi a yi sai an fara sakin man nan ran 1 ga watan Oktoba. Saboda haka ya taso a helicopter da shi da Peter Odili, aka zo daidai kan wannan kwana to don a haƙurƙurta ko a samu sulhu. Saboda duk alƙawuran da aka yi wa mutanen Boni da Finima, kashi 1 daga 100 ne kawai aka cika. Gyara musu makarantu, gyara musu hanya, tabbatar musu da asibitoci, sama musu aikin yi, wanda yake alhaki ne na dukkan kamfani irin wannan da yake aiki a bigire. To dole yana da wasu nauye-nauye da zai ɗauka. To aka rubuta nauyin, aka rubuta alƙawuran, ba wanda aka cika, kawai sai ana ba wa sarakunan su wani abu na cin hanci, yaran suka ce ba a isa ba. To tun a wannan rana, ba ko wannan rana ba, shi miji zai tuna, don a lokacin ma ina ji yana inspector ne. To su suka zo suka yi wannan aiki. To tun a wannan kwanuka dai Allah ya haɗa mu da shi. To kuma ga shi har Allah ya sa an ajiye kaki. To zumunci ne wanda yake mai tsawo. To kuma da suka ji zan ziyarci jihar su, sai suka taso ƙwansu da kwarkwatarsu wurin su su biyar. Dukkaninsu waɗanda suka yi aikin Infomax samu da aka tattauna abin da aka ji an tattauna ɗin nan. To kuma akwai abubuwan da dama ba za a iya tattauna su ba. To bayan na tabbatar musu ba zan sake kwana ba, to na zo kuma inda na kwana, washe gari kuma na wuce yadda nake sanar na samu kaina yau. To kuma saboda ƙarfin zumunci da sauran wasu ababe da aka ci gaba da tattaunawa a waya, suka ga dai dole za su biyo ni mu haɗu. To tun jiya suna nan tare da ni, to kuma ga shi Allah ya sa mun sake zama. To afuwar da zan nema ta jama'a shine, abin da na ce duk ma kuma me zai faru, ɗayan alƙawurancen guda biyu ko kuma ɗayan waɗancan tambayoyi biyu da aka yi mana, waɗanda ya kamata mu amsa su a wannan rana, maganar masu kuɗin Kano guda biyu da kuma maganar wani babban shehi na Tijjaniya da ya yi. Na ce to waɗannan suna mala. Duk ma yadda za a yi zaman da zan sake yi, zan ƙarasa waccan magana ta Isra'ila ko kuma in shiga tsakiyar maganar wanda dai zan samu na warwarewa al'umma wasu abubuwa. To kuma kun san al'amarin nan saboda al'umma ake yi. Babu abin da na tsana in al'umma ba ta sani ba. Babu abin da nake ƙi a raina kamar irin waɗannan maganganu da nake yi. Saboda dalilai masu yawa. Saboda dalilai masu yawa, 'yan uwa. Saboda dalilai masu yawa. Idan an tuna, ana bibiyar tarihin magabatanmu, wato an kai wani lokaci da imaminmu Imamu Malik bin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, yake bayani. Kaga yanzu nan ana yin maganar shekara 1000 da wurin ɗari. To amma tun a lokacin yake cewa wannan zamani ne na mutum ya ɓuya ya kuma riƙe harshensa, saboda gurɓatan lamari ya gurɓata, babu abin da ake rigima da shi kamar gaskiya, babu abin da ake jin daɗin tattauna shi a rungume shi kamar ƙarya. Shekara 1100 da wani abu ƙarƙashin mulkin Umayyawa, bayan an kau da duk mutumin kirki, an kawantar da duk mutumin kirki, an karkashe mutanen kirki, an rufe bakunan mutanen kirki, an binne mutanen kirki da rayukansu, an kori mutanen kirki daga garuruwansu, an maye musu da mutanen banza, 'ya'yan banza, waɗanda mafi yawansu ma a harshen Manzon Allah, Allah ya ambaci tsine musu. To Imam Malik ya ce an zo lokacin da rufe baki shi ne ya fi alkhairi. To wannan shi ne shekara 1100. Wato zamanin da aka rungumi ƙarya, ita ce abar da take da zaƙi, ita ce abar da take da garɗi, ita ce abar da take da ƙanshi, take watayawa. Lokacin da ƙarya ta zamto maɗaci, ta zamto guba, mai gaskiya ya zama tsinanne mara mutunci, ya zama abin da ake farautarsa. Shekara 1100 baya ko da kusan da 200, kusan da 200, in ba fi ba ma. Wannan lamari ya zama haka, to ina ga yau, 'yan uwa, ina kuma ga ƙasa irin tamu, wacce duk zafin bincikenka a duniya, duk zafin bincikenka, ba za ka samu al'umma tsirara wacce ya tabbata fushin Allah yana kanta, tsinuwa yana kan ƙasar kamar Najeriya ba. A fili yake, amma ga wanda yake da hankali. Tunda ƙarya ita ce take shanawa a ƙasar. Gaskiya babu ita, guba ce, ba ma a ganinta. Kuma ba ga wasu tsirarun mutane ba, ga kowa. To wannan shi ne dalili na farko da kullum nake faɗa, nake cewa ai duniya ba ta san ni ba. Har wasu na mamaki wai ina duniya ta ɓoye ni. Ya aka yi kaza, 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 ba a san ni ba ba. Saboda ba na magana, babu ruwana da lamura na al'umma, na gwada. To sai ya zamto abin da wani malami yake faɗa, balautun nasa karnan ba'da qarnin wa lam ara ghayra ikhtalin wa qali. Ban san wani abu a cikin wannan duniya ba banda rashin mutunci da ƙarya da faɗi ba cikawa da la'anta duk wanda ka riƙe, ka yi abota da shi. Mafi muni kuma waɗanda ka yi abota da su cikin Allah. Ba sassauci kawai. Har gwanda aka rungumi 'yan duniya ya fi daɗin zama a yi duniyanci, saboda duk wanda ka runguma ɗan duniya, duniyanci kawai ya sani. Amma ba za ka same shi da makirci da kitsa makirci da tsogongwami da magana da ƙarya da babu. To aƙalla dai wannan shi ne dalili da ya sa da na gwada sai na koma wuri ɗaya, na ga abin da ya fi min girma shi ne abin da zan yi kokawa na rufe asirina kawai, da wanda ya zamto wajibi in sa wani abu a bakinsa, in sa wani abu a cikinsa na sutura. Sai na mai da hankali a kan wannan kawai. Saboda shi hidimta wa Ubangiji ba sai ka yi shi tare da mutane ba.
Kana ci gaba kuma gwargwadon wanda yake kusa da kai, in ka hidimta masa Allah zai baka lada. To wannan shine dalilin yin shiru. Ba a san ni ba. Na koma wuri ɗaya kawai na ci gaba da harkokina. To sannan akwai Emily Dickinson take cewa a cikin bayananta wai "Saying nothing sometimes says most." Saying nothing, ka yi shiru, sometimes, mafi yawan lokaci, says most, shi ne bayani, wato bayani mafi yawa. Bayani mafi yawa yana fita ne daga yin shiru. Shi ne Hausawa suke cewa shiru magana ce. To 'yan uwa, wannan dai su ne dalilai saboda suka sa wannan abu da kuka ga ina yi ba na so. Duk maganar da kuke gani na ba na so nake yi. Amma ya zama wajibi na yi saboda irin ku. Kuna so, kuna so, kuna so. Yanzu kilomita nawa ji shekaran jiya waccan na biyo ta garinku na zauna. Gaba ɗayanku kuna tare da ni ta 'yan boko throughout. Na taso wasu na yunƙurin su yi min rakiya. A'a, ba zai yiwu ba. To yau ga shi kilomita wurin 300 da wani abu. Kun sake tasowa kun biyo ni. To me zan ba ku in ba in furta abin da kuke buƙata ba? Wannan shi ne kawai. Irin ku, irin ku Allah ya yi yawa da ku a duniya. Waɗanda irin ku ne, dalilin irin ku ne nake zaune lafiya. Dalili, saboda harasanku da rubuce-rubucenku. Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare mutuncinka, Allah ya lalata maƙiyanka, haka kullum kuke mu. Wannan ɗin shi ne ke zaune da ni lafiya. Alfarmar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kalmomi da kuke aikawa da su, wasunku sun ɗauki lokuta ba mu sani ba, suna roƙa mana Allah kariya, suna roƙa mana Allah rufin asiri, daga su sai Allah. To in ban yi magana ba, me zan yi muku? Wannan shi ne kawai dalili. Ko ina so ko ba na so dole zan yi. Wannan shi ne dalili. Amma ba wai ni a raina wannan shi ne bukatata. Bukatata in zama nakiri ba wanda ya san ni, ban san kowa ba. In zauna ni kaɗai, in mutu ni kaɗai, wannan na fi ƙaunarsa da komai a wurin Allah. Ba abin da Allah zai min na baiwa sama da wannan. In mutu ban san kowa ba, kowa bai san ni ba. To amma ba haka ya shirya ba. Shi ya sa ya matsa ni ya haɗa ni da irin ku. To, shiga cikin magana dai, abin da nake son ba al'umma haƙuri. Waɗannan 'yan uwa sun sake biyo ni. Kuma ga shi yanzun nan za muna da 'yan mintuna da za mu tattauna mu yi sallama. To kuma kun san tun da al'amarin nan don al'umma ake yi, kuma jama'an nan suka taho fiye da kilomita 300 suka sake biyo ni. To dole na yi haƙuri abin da suke so na faɗa musu. Na neman wannan afuwa. Amma da na ce maganar Isra'ilan nan zan cika. To amma kun san al'umma ake wa. Kuma wanda ya biyo ka da jama'a ko kilomita 1 ne ya zo, ka girmama wannan. Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Saboda haka magana akan tsaro, a lamari ba na zaton akwai wani sabon abu da na faɗa. Babu wani abu sabo. To amma me yasa duk waɗancan bayanai nake yin su? Me yasa kuma na ajiye lamura a faifai? To abin takaicin shine ka yi magana ya zama bebe kake gayawa, kurma kake gayawa, makaho kake gayawa, macecce kake gayawa, mara lafiya kake gayawa, mara zuciya kake gayawa. Su ne ƙabilar mu ta Hausawa da Fulani da Kanuri da Kinumu.
Amma maganan nan ina yin ta ne na sanya misalai abin da Yarbawa suka yi suka samu zaman lafiya. Menene suka yi? Haɗuwa suka yi kininsu da suka fahimci tsarin zaman ƙasar nan da ake ciki. Wanda duk yake jami'in tsaro na gari ya fi mu zafin zuciya da ciwon zuciya saboda gaba da gaba da rashin gaskiya da yake gani ana yi da rayukan al'umma. Gaba da gaba da yake dai ya fi mu zafin zuciya, ya fi mu jin ciwo, ya fi mu rashin sanin ina zai sa kansa. Amma babu yanda zai yi. Saboda haka hatta jami'in tsaro na gari yana ƙin shi kansa aikin saboda ganin me yake gudana. Balantana mu da muka wuce, rai ɗan adam ya zama abin ciniki ga wanda aka ba, ake ba albashi, aka ba shi horo don ya kare ran. Ya zamto ran shi ne mai zaƙi, jini ne mai zaƙi. A zub da jininsa ya samu wani abu ya zo a aljihunsa shi ne mai zaƙi. Lamarin ya zama haka kuma wallahi tallahi ba zai gyaru ba. Alƙali da zai zauna ya tabbatar da gaskiya saboda daidaiton ƙasa da zaman lafiya, za a zubi da jini, za a yi ƙona, a ba shi wani abu ya sa aljihu yana jin ƙanshi da zaƙin wannan, ya ɗaure gindin a ci gaba da yin wannan. Haka fa al'umma ake yi. Mutum likita ne wanda ya yi rantsuwa ya koyi aikin don ceto, amma zai koma yana aiki wa masu yankawa, masu kashewa, masu ƙonawa, suna danƙara masu kuɗi yana jin ƙanshi da zaƙinsu. Zaman da muke kenan a ƙasar nan. Wannan ya sa babu ranar bari, wallahi allazi la ilaha illa huwa. Da duk zai maka magana, ai zai faɗa maka duk jami'in tsaro ba babba ba kawai ƙarami. Wanda yake police ne ƙarami, wanda bai da igiya ko ɗaya. A ƙauyen da yake yin aiki aka tura shi aiki, shi wannan ƙaramin ya san inda masu laifin suke. Shi ƙaramin ma ya san suna wuri kaza da wuri kaza, ballantana masu gidansa, ballantana ƙwaƙwalwa sama, an san inda suke. Amma magana shi ne ba a sani ba, kamar misalan da na bayar. Ba a san inda Boko Haram suke ba tun zamanin Shehu Musa, Umar Musa, Jonathan ya gama kullum abin da yake cewa da kuma jami'an tsaronsa shine mutane ne waɗanda ake yaƙa ba a san inda suke ba. Amma duk sanda aka kama wani wanda yake mai maiƙo ne, sai ka ji an tattauna da su sun sake shi. Amma fa ba a san inda suke ba. Shine na ba da misali wanda aka fi kowa aka fi sani na waɗannan ma almajiran makarantar Dapchi, 'yan mata da aka kama. Na ba da misali da su, ba a san inda Boko Haram suke ba. Amma an kama su da kwana 3 an tattauna, sun yadda za su dawo da su. Aka ba sanarwa tun daga shalkwatar sojoji ta ƙasa. Duk wanda yake kan hanyar soja ko ɗan sanda kai hatta ɗan road safety ya kauce. Masu girma Boko Haram za su zo su sauke yaran nan da suka sata a fili. Amma fa ba a san inda suke ba. Shine na ba da wannan misali. To me za ka yi? To faɗa nake yi irin wannan lissafin ne abokan zamanmu suka yi suka ga cewa to rayukan nan nasu waɗanda Allah ya ɗora wa ran a hannu ba ruwansu da shi. Su zaƙin ma ran suke sha. Zaƙin ran suke sha. Babu abin da za su yi musu. Kar da ya zance shiga shiga ya zance duk da dai magana dai ɗaya muke yi. Idan kana ganin kai farar hula, a farar hula kuma irin mu banzan bazara, cikin banza bazara kuma tuttuka, cikin tuttuka kuma tasono, kana ganin da ranka da aikin banza a ƙasa irin wannan babu bambanci, kuma a haƙiƙa haka yake. To sai ka duba sama. Ga misalai nan barkatai. Dubi abin da sojoji suka yi, Allah ya ba su nasara.
Ranar 29 ga watan Oktoba shekara ta 2018, Janar Alƙali yana kan hanyarsa daga Abuja zuwa Yobe zuwa gida. Aka neme shi aka rasa. General, General na soja. Jama'a, General aka neme shi aka rasa. Bayan da yake mai gata ne at that level, za ka iya cewa gata a rashinsa. Da yake mai gata ne a rashin gatan, aka matsa da bincike dole. Ana zaton tsakanin kaza da kaza. Har yau aka matsa, aka tafi, aka tafi, aka tafi, sai da aka kai ga wata rijiya. Wani ƙaton rijiya, aka dinga bincike, aka dinga da ramuka bila adadin da aka dinga fito da motoci da diddigar ƙasusuwan mutane da aka sha aka dinga jefawa. A nan aka samo jikin Janar Idris Alkali. Har yau lokacin da sojoji da bindigogi suka zo za su yi wannan aikin, matan suka fito, wasu har tuɓewa suka yi, suke da wallahi ba za a yi ba, su ba za a yi ba, soja suke tarewa, ba zai aikinsa ba. Kawo misali kawai, a Katsina ne su Ashiru Sharif suka fito za su yi zanga-zanga su nuna ta limana, lamarin tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a arewacin ƙasar nan. Suka fito, sojoji da 'yan sanda suka ce wallahi duk wanda ya fito sai sun harbe shi. Su Ashirin nan kuma sun yi wannan ne washe garin randa aka yi irin wannan zanga-zanga ɗin a kudancin ƙasar nan, aka yi ta, aka yi na aka gama lafiya. To ganin wannan ne, tunda ƙasa ta ba da 'yanci kowa ya fito ya faɗi abin da yake so, to su gashi za su fito su yi. A wancan na kudu suka yi suka gama lafiya, ba kunya, babu tsoron Allah, aka ce wallahi in suka fito za a harbe su. Ba suka ji tsoron, aka bi su Ashiru Sharif ɗin ma aka kame su, aka je aka ɗaure su, aka kulle su. Amma General ne ya ɓata, kila ake da wani rahoto ga inda za a je a bincika. Mata suka zo suka tara sojojin da bindigogi, ba za a je ba. Amma lallaminsa aka yi. Aka yi binciken, aka gano jikin nasa, aka gano motarsa, aka gano jikuna ma ɗaruruwa da aka kashe, aka je aka zuba. General Idris, zuwa yau ka taɓa jin wata magana? Zuwa yau General ne na soja, aka gano ga inda aka je, kuma abin da ke tabbatar da makasan shine sun ƙoƙarin su hana, sun turo mata su hana a yi binciken. Abin da ke tabbatar da ana da masaniya, kuma wurin zamansu ne aka samu jukkuna da motoci na mutane da jukkuna da ƙasusuwa. Yi tunanin wannan a cikin birnin Zaria ne, duk garin za a ebe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk garin za a kwashe. Kuma wasu sun tafi, sun tafi kenan. To jikin General aka samu ya mutu, an kashe shi. Wannan kuma wani General ne sama da shi, ko in ce ƙasa da Alƙali, tunda Buratai ƙasa yake da Alƙali, tunda akwai discipline a irin wannan aiki. General Alƙali gaba yake da Buratai. Tarewa Buratai hanya kawai aka yi, sama da mutum 1000 aka kashe, gidaje aka kashe, har makabarta aka je aka dinga tonawa, da yake a Zaria ne. Na lamari a fili yake uwa. To ba ma faɗan wannan da nufin tada hankali. Muna faɗa ne saboda 'yan uwanmu sun fahimci mutum ya dakata za a tsare masa rai. Al'amarin ba haka yake zuwa ba. Suka tashi suka ɗauki matakai na yadda za su taimaka wa kansu. Ba zagi, ba duka, ba tada hankali. Ubangiji kansa ya ba wa ɗan adam dama yadda zai kare kansa, shi yasa yake cewa inna ardi wasi'a. Inna ardi wasi'a. To tunda abin da muke faɗan nan muna faɗa ne don mu ja hankalin 'yan uwa.
Ga inda 'yan uwanmu a kudu suka yi, ga inda 'yan uwanmu a yamma suka yi. Ko da mu ba za mu iya irin nasu ba, tunda dokar ƙasa ba za ta ba mu ba, tunda mu Hausawa ne, mu Fulani ne, mu Musulmi ne. Mu a kanmu doka take aiki. To amma ai muna irin wani zama da yake tabbatar da cewa mu dabbobi ne, shi ya sa ma nake cewa halin mutum, halin mutum jarinsa. Ai mun ga yadda abun nan ya fara daga nisan duniya, satar mutane ya kama, ya fara. Tunda dai abun nan a Okirika aka fara shi. A saci mutum a Okirika aka fara shi. Illa iyaka su ba 'yan uwansu suke sata ba. Ba mutum kawai yana tafiya ake sace shi ba, kuma kashewa suke ba. Sai waɗanda suke da alaƙa da kamfanonin man da suke zaluntar su. Ba kuma ta hanya da za su zuƙi nasu rabon sai ta wannan shine suke kamawa, ta nan ne suke samu ake ba su wani abu, su haka suke yi. Da kuma aka zo aka yi wannan abu da ake kiransa amnesty na Umaru ya kawo, sai magana ta mutu. Shikenan mutanen Benin kuma sai suka ga to ai ga wata hanya da ake samu mutum ya huce. To su ma mutanen Benin ba sa kama 'yan uwansu, ba sa kama kowa, sai wanda suka tabbatar ɗan siyasa ne kuma suka tabbatar ya yi sata, suka tabbatar bai da amfanin komai kuma. Sai a saci 'yarsa ko shi a sace shi ko a saci ubansa, sai ya ba da wani abu a sake. Haka suke yi har yau. To mu da ya shigo a kanmu sai ga shi ga yadda yake. Mu da ya zo wurinmu ga shi ga irin salon da yake. To kafin ya zo wurinmu fa ya faru a kaza, ya faru a kaza, da yake zama ake irin na tumaki, sai ya fara gangarowa ya shigo arewa. To kaga in mutum ba dabba ba ne, ina jin abu a nesa, kuma a lokacin muna tsakiyar Boko Haram, kaga ba zaman tumaki ake ba, kowane local government, kowane ƙauye, kowace unguwa sai ya fara ɗaukan matakai. Matakan nan kama daga yin abin da Allah zai tsare ku na addu'o'i, ba addu'o'i na shargalla ba, na haƙiƙa, da neman tsare-tsare yadda dai za a yi Allah ya kare ku. Sannan kuma a tashi tsaye a yi addu'a ɗin, a samu samari, ya za a yi a dinga tunanin to fa lamarin nan yana ci kamar wutar daji, babu mamaki ya faɗo mana, kar ya faɗo mana babu shiri. Ya kamata mu ma mu ɗan yi shiri, Allah ne da yake taimako, mu kare kawunanmu. Ba fa wannan. Kawai sai a faɗa gari kaza yau, kana ji kana gani maƙocinka yau an kashe, an ƙona garin, an kore su, amma kana nan zaune sidan. Sidan ba komai, ba wani shiri. Sai ya zo kanka kuma ka fita da gudu, Allahu akbar, ka bar gona ka tafi. Maƙocinka ma yana gani, kai ma shi ma an maka haka. Shi ma yana nan zaune tinkiya irin ka. Abin kuma gobe ya faɗo masa, shi ma ya tafi da gudu, wannan bala'i, la ilaha illallah, ya gudu. Fa haka wannan zama yake da yake tabbatar da mu tumaki ne. Wanda a ƙaramar hukuma ɗaya ƙauyuka 20 suka haɗu, Allah zai musu taimako da za su kare wannan. Ƙauyuka 40 su haɗu, samarinsu su haɗu, su sami yadda za su kare kawunansu, Allah zai taimake su. Irin wannan muke a'a. To uwa uba ma, duk da cewa wani shekaran jiya nan da na sauka ya zo yake gaya min, ranka ya daɗe, wannan abu da kake faɗa ba zai yiwu ba. Wato dan na gaya musu su dinga taimakon hukumomin tsaro, su dinga taimakon su da bayani, duk girman mutum, duk dangantakarka da shi. In ya zamto yana cikin wannan abun, ko dai informant ko wani abu, ku kai wa 'yan sanda sanarwa, ku taimaka, ku taimaki jami'an tsaro, ko ba jami'an tsaro ne suka shi ne wani ya lallaɓo babban mutum. Babban mutum. Ya zo da sunan zai kawo abinci daga gidansa. Ya ce to na zo ne ranka ya daɗe, ga wannan abu da kake faɗa ba zai yiwu ba, ka ga ƙanina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yau ba wanda ya san inda yake, ya gudu. Saboda su su biyu ne suke da suka gano wani informant a unguwan a cikin unguwarmu. Suka gano shi. Suka dinga binsa, suka dinga binsa, suka tabbatar da wannan. Suka tafi suka sanar da hukuma.
Su biyu suka sanar da wani a sa ido a gabansa, idonsa, ga wuri kaza, ga wuri kaza, ga wuri kaza, suka dawo. Kawai da daddare ɗayan sai kawai aka ji labarin an kashe shi. Waɗannan da i faɗa ɗin, i ba da sunayensu, su ne suka zo suka same shi. Kuma ba su gaya wa kowa ba sai jami'in tsaro. To shi kafin a zo kansa ya gudu zuwa yau, ya ce mun ba a san inda yake ba. Ya ce to ka gani. Ka je da aminci ka gaya wa jami'an tsaro wanda ka ce a sa ido a kansa ya biyo ka, ka ga ai an gaya masa ke ce to wannan shine yake kashe wa mutane zuciya, ba za su iya ba. To duk da haka dai ai ba duk jami'an tsaron ne jiƙaƙƙe ba, duk da cewa dai jiƙaƙƙun sun yawa, kuma dole ne wannan abu ya zama abin tsoro. To wannan hali ake ciki. To duk bayanin nan da muke bai wuce wannan ba. Cewa kawai mu zauna sai labari a gindin bishiya, sai labari a unguwanni, mun shiga masifa, mun shiga masifa, mun shiga masifa, ai alƙunuti. Ba haka Allah yake ba. Muna bayanin nan ne don mu koya ga inda 'yan uwanmu suke. Sun miƙe tsaye, to ko da mu ba za mu iya yin wannan ba, a ce garuruwa 10 sun haɗu. Kuma inda duk koma me zai faru, in aka samu wanda yake da hannu cikin wannan, a san yadda za a yi masa. Kaga kamar Katsina ma ba ku da uzuri. Don in kun kai wa, duk da cewa nan ɗin ma akwai labarai iri-iri. Gaskiya. Don wannan tafiya da ne na je ɗaya daga ƙananan hukumominsu, an ban wani labari mai kashe jiki. Allah Ubangiji dai mu muna yin wannan bayani ne saboda mu tashi tsaye. Maganar ita ce mu ne za mu gama, mu ne za mu kare kanmu, ba wani fata. Maganar kenan. Abubuwa a bayyane suke jama'a. In ka tafi maƙami na siyasa, ka ɗauki maganar Boko Haram ɗin nan. In bibiyar lamura kuke yi, to ku duba abin da ya faru mana ranar 28 ga watan, 28 ga wata uku ne ko? Shekara ta 2021. Sarkin Sokoto Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar, lokacin da aka samu wasu jama'a suka fito suke ta magana kan Pantami, wannan minista da aka ce na communication ne. Suka ce suna da shaidu shi ma ɗan Boko Haram ne. A baya ya ɗauki makamai, shi ma ya yi umarni da ɗaukan makami. Kun san dai irin wannan maganganu da aka dinga yi shekaru 3 zuwa 3 dai baya. Kun san dai haka. Da magana ta yawa, shi sarkin Sokoto ya fito ya fasa wata magana. Suna da imani, kun san haka. Ya ambaci Jerry Gana a fili. Sarkin Sokoto Sa'adu a fili ya fito ya faɗa cewa meye alaƙar shi Jerry Gana da ake danganta Pantami da Muhammadu Yusuf. To meye masu maganan nan ɗan uwansu? Jerry Gana ai shi sau uku ana kama Muhammadu Yusuf, shi yake zuwa ya belinsa. Sau uku ana kama shi, shi yake zuwa ya belinsa, me alaƙarsu? Ya dai farfaɗi maganganu, kun san haka. Amma akwai wanda ya taɓa Jerry Gana? Tunda ba farar hula irin da taba gari ne suka yi maganar ba, sarkin Sokoto ne ya yi wannan magana. An ɗauki an je an nemi Jerry Gana cewa ga abin da ake faɗa, ana yi kan suka taso da sauran abin nan, shi Sa'adin ma ba don abin nan ba da yanzu yana kulle. Ya yi masa sharri, ya yi masa sharri, kuma al'amari ne wanda yake a fili. Amma aka ce sharri ya ma kuma magana ta tafi ta wuce. Shi Pantamin haka. Akwai wanda ya sake bin magana? A'a, kawai abin da aka zo aka faɗa shi ne, eh gaskiya ne, amma ai a lokacin nan ina yaro ne, shi kenan. Which means ita kura in tana ƙarama ce take cin nama. Sanda ta ƙasaita ba ta cin nama.
Mutumin da zai ce a yi kisa, ya ɗau makami, ya yarda da ɗaukan makami a yi kisa lokacin bai da komai, yau ya zama yana da ya gawurta. Ya kake zato? To abin da muke faɗa jama'a, haka aka wuce. To kuma ai ba za ku iya mantawa da shi Matawalle, wannan gwamna na jihar Zamfara, lokacin da ya zo. Ai ƙarƙashin ritaya wane ne, Abubakar, Muhammad Abubakar sunan shi ko? Wannan IG da aka yi, ai ya kafa kwamiti ƙarƙashin shi IG Muhammad Abubakar ɗin ai. Duk inda mai laifi wanda ake zargi, a yi kwamiti mai ƙarfi a fito da duk wanda yake da laifi, ba me sunansa ne, ba ji ba waye, me ake faɗa ne da Hausa, ba sani ba sabo. Shi kuma IG ya tsaya ya aikinsa tsakaninsa da Allah. Sarakuna masu daraja ta ɗaya guda biyar aka samu. Hakimai 33 shi Sa'adu, mai sunansa, Muhammad Abubakar, kwamitinsa ya binciko waɗanda 100% suke ɗaukan ɗawainiyar satan mutane. Sannan da manya-manyan sojoji cikinsa har da ba da ya ji a bakina ba. Aka kawo gwamnan cewa ka ce ba sani ba sabo, to ga su, ga kuma shaidu. Ciki har da General wane da wane, kanar da waye. Zuwa yau akwai wata magana? A'a. Abin da za ka gani kawai zai baka sha'awa ya ƙarfafa maka gwiwa shi ne ASP wane, mai magana da yawun 'yan sandan jiha wane, yau ya kar Kano da Jigawa da Katsina su ji labari. ASP wane, mai magana da yawun 'yan sanda, shi ne za ka ga ya fito. Abin tausayi. Ɓarawon mota ko wanda ya ɗan yi faɗa da wani ya yanke shi ko kaza, su ne za ga an fito ana burga, an tara 'yan jaridu. Ga shi hukumar 'yan sanda ta samu nasarar kama ɗan ta'adda wane, kaza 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 kaza, abin dariya. Sai miskini shi ne za ga an fito ana. Ba rainawa muke yi ba. Shi ma wannan ɗin Allah ya taimaka akan haka. Amma dai za ka ji jikinka ya mutu tunda dai ga shi sa'an IG zai shugabanci kwamiti ya fito da sakamako irin wannan, General wane yana ciki, sarki kaza, hakimai kaza, ga su, ga shaidu, ga tabbas. Da wasu sarakunan ma da aka kama, ga shi mun yi bayanin abin da Dakta Junaidu ya faɗa ai. General ɗin ne ya je ya karɓe su. Jama'a, irin waɗannan abubuwa ne. Haka ni ba da kan dole ne nake wannan maganar kawai, ba na so, amma tunda in kai ɗin kana zato mutane za su tashi a maƙaminsu su fara yin wani abu. Kai ko kwamitin nan fa ba za ku ɗau makamai ne kuna jiran kawai ko an daina su shigowa a yi muku kaza. Ko kwamiti kuka yi kawai na addu'a ta musamman fa kun yi wani abu. Ko kwamiti kuka yi na sirri a sa ido wanda duk aka ga wani abu a sanar da hukuma, kun yi wani abu. To amma fa ba wani abu da ake yi. Ga yau masifar ta ci gari kaza, ta tsallaka, haka take zuwa fa take cinye mu. To yanzu ga wani babban lamari wanda ya fi bala'i zama bala'i. In kuma da kuna da hankali, abin da zai tuna muku shine maganar da nake gaya muku. Zan sake maimaitawa, na san za ta gundure ku. Amma tun da ni na faɗa kuma Allah ya gazgata ta, dole in faɗi. Da buga ƙirji ma. Na ce ranar rantsar da Bola Ahmed Tinubu, zuwan wakili na musamman daga gwamnatin Faransa na nuna akwai wata magana. Sai ga shi daga hawansa shugaban ƙasa zuwansa Faransa uku. Bai je wata ƙasa kamar haka ba. Faransa zuwansa uku. Hawansa shugaban ƙasa babu daɗewa Nijar abin da ya faru ya faru.
Bola Ahmed Tinubu ya ce a je a yaƙi Nijar. Ƙarfin Allah ne ya hana wannan, da gaske suke yi. Ido ya rufe. Ya zama kare na farautarsu. To yau gashi a zuwansa na uku, daga dawowarsa ba a cika sati ba, wurin da ake haƙar gwalagwalai a Zamfara da aka tabbatar da cewa daman abin da ɓarayi, abin da ya tabbatar da satar daji da kisan mutanen kenan. Wannan dukiyar da ake ɗiba, ake kuma da imani Faransa ita ce ƙashin bayan ɗiban wannan dukiya. Duniya duka ta san wannan. Zamanin shi wanda ya wuce ya rufe aka hana. Daga dawowarsa daga Faransa yanzu gashi jiya ya bada, shekaran jiya ya bada sanarwa gwamnatin tarayya ta buɗe wurin a ci gaba da haƙan ma'adanai a Zamfara. Wurin da aka ta imani makaman da aka bayar Faransa ce ta bayar take ɗiban wannan dukiya. Sai aka ce wai ai shi kenan tsaro ya inganta. Yanzu wani mutum ya ce da kai tsaro a Zamfara ya inganta. Allahu akbar. To amma maganar ita ce, kana da sarakuna a Arewa sun ce me? Kana da gwamnoni a Arewa sun ce me? Kana da wani abu Arewa Consultative Forum sun ce me? Kana da wasu ƙungiyoyi na samarin Arewa masu kare martaba Arewa sun ce me? Amma ai ka san sarakunanmu da gwamnoninmu tare suka kira na gaggawa da aka ce za a yi me? Da aka ce harajin VAT ya zama wajibi, za a yi kaza, za a yi kaza, ga ma wata wani bill za a kai shi majalisa ta zartar da shi. Bill ɗin dan an kai shi, kuɗaɗen da gwamnoni suke samu abin kuma shi kenan na Arewa. Ai kaga sun kira taron gaggawa. Amma a wannan abin a fili yake, an je Faransa an dawo ba a yi sati ba an ce a buɗe wannan, wato abin ba ma ba wata shakka ake mana mu shi mu Arewa. Shakka, wani ɗigon shakka, me yasa? Saboda an san mu su waye. An san mu su waye. Wannan shine dalilin da muke ɗan cewa. Sannan in ce ni ne na faɗa na ce kawo Wike, Nyesom Wike ya zama ministan Abuja bai daga cikin maganata. Na ce akwai wata ajanda. Na faɗa ko ban faɗa ba? Naɗa Wike ran da aka naɗa shi bai yi sati ba. Na ce da al'umma naɗa Wike ya zama ministan Abuja, wanda na farko dai shi abin da aka ce ya karanta, in ya karanta ɗin shine karatun lauya. Ba surveyor ba ne, ba estate surveyor ba ne, ba quantity surveyor ba ne, ba architect ba ne, ba building engineer ba ne, ba soil, bai da wata alaƙa da lamari, kuma wanda duk zai shugabanci Abuja ba magana administration ba ne. Magana ce ya zamto akwai professionalism. Aka ɗauko shi na ce akwai ajanda, to ga ajanda tana bayyane ko? In ce yanzu daga wata ɗaya zuwa yau mutum dubu nawa suka rasa gidaje, suka rasa wurin kwanciya? Dubu nawa? In ka yi magana a cikin birnin Abuja, ƙauyukan kuma da suke kewaye da Abuja su kuma fa. Sannan cewa ke ko sama ta sama za ta faɗo ba tsayawa. Shi ma kuma Tinubu jiya abin da ya faɗa kenan. Waɗannan ajandoji da yake no going back. Ku tuna lokacin da Obasanjo shi ma haka yi. Sanda ya yi maganar dokokin kama custom su je kantin Kwari, su kama kaya su je kaza, abin da ya ce no going back. Da ya yi maganar bankuna dole sai akwai jarin kaza, no going back. Yau ma gashi Bola Ahmed Tinubu yana cewa waɗannan manufofi nasu no going back. Manufofin nan baki ɗaya kuma, Allahu akbar, arewacin ƙasar nan ne. To wannan shine dalilin, ‘yan uwa, da muke ɗan yin bayani. Ba wani dalilin da ya sa muke cewa komai sai don wannan. Amma mun fi ku ƙin yin wannan maganar. Ba na so, saboda wanda kake gaya ba amfani da za ta yi masa ne, saboda Bahaushe ne ko Bafulatani kake gaya. Wanda ya sha a mama, ya sha maman ma, wanda ya sha shi ma ya sha a mama.
Mutuwa, rashin lafiya, mutuwar zuciya, makanta, kurumta kawai. Saboda haka ɓata lokaci ne. To amma kun ce kuna so, shi yasa muke yi. To da raja'in wai in an yi wannan an baka misali, to ko baka iya tashi tsaye kun haɗu kun gari unguwa kaza mu haɗu. Aƙalla a ce unguwa a cikin Katsina nan unguwa 20 ta haɗu. Babu ruwan mutanen Katsina, kawai su suna kwance sun zira wa gwamna ido. Unguwa 30 ta haɗu cewa ya kamata in mutuwa mutuwa kawai, amma an daina shigowa wata unguwa a yi kaza. Wallahi allazi la ilaha illa huwa wani abu zai faru. Yaƙinin da nake da shi shine ku tuna abin da ya faru a Azare. Boko Haram ta je ta taɓa tasar Potiskum gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Ta yi wa Damaturu wannan, Maiduguri ba a magana. Ta yi wa Gashuwa wannan, ta yi wa Guru wannan, ta yi wa Yusufari wannan, ta yi wa Gaidam wannan, ta yi wa duk garuruwan da suke jihar Yobe da wanda suke jihar Borno. Ba shiga ba fita, sun tashi mutanen, jami'in tsaro ma bai isa ya shiga ba. Amma rana ɗaya da aka shiga Azare suka ga kawai a mutu, tunda da maganar mutuwa ce kawai a mutu, zuwa yau ba a sake shigan musu. Suka fuskanci 'yan Boko Haram ɗin aka yi da bindigogi, ba su da bindigogi, suna bin mai bindiga, aka yi tsiya-tsiya, suka kashe na kashewa aka gudu. To, ka shiru. Wannan na tabbatar da mutane in suka tashi tsaye suna iya rage wani abu. Kuma shi Allah galibi haka yake. Da ya taimaki mayaƙan Badar su 300 da wani abu. Ai ba zama suka yi a gida kawai suka ce Allah kare mu, da suka tashi ne sai ya turo musu mayaƙan suka yi musu yaƙi. To haka mutanen da ake zalunta, Ubangiji na dakon ku fito sai ya dafa muku. To amma kawai muna kwance. Kuma uwa uba kullum abin cinye mu yake ta ɓangarori biyu. ‘Ya'yanmu a ciki da matanmu suna shiga ƙungiyoyin information su ba da informant, su zama informant ɗin. Ana cinye mu ta wannan. Sannan ana cinye mu ta informant ɗin na cikinmu su ba da sunan wane, su ba da sunan wane, a zuwa ƙona gidan wane, a zuwa yi kaza. Kuma wai muna ganin akwai ranar gama wannan abu. Saboda ana budget, ana fidda kuɗi, sojoji na ƙoƙari, 'yan sanda na ƙoƙari, gwamna na ƙoƙari. Al'amarin nan shi ya sa muke magana kawai, amma ba don haka ba, babu wani abu da za mu ce. Saboda bala'in ma da yake cikin maganar, kana maganar waɗanda wasu suna ganin kamar da su kake, don me ma za ka faɗa? Kuma a arewa, don me ma za ka yi irin waɗannan maganganu? To, Allah ya iya mana. Ba waɗannan dai su ne, sai ɓangaren sarakuna. Shi ɗin ma ɗazu na ji kuna magana. To, ban sani ba ko in shiga wannan da magana ita ma ɗan kaɗan. Tunda kun ce da an yi sallah za ku tafi, to kuma ga shi na fara jin kiran sallah. To, maganar al'amarin sarauta, su yadda aka saba ma'amalantar su, su sarakuna ɗin, yadda aka saba ma'amalantar su, to haka ne suke ganin wajibi ne kowa haka zai ma'amalance su. Duk da cewa akwai waɗannan masu addini na zamani waɗanda ake kira Wahabiyawa, su sarakunan sun san inda suke ma'amalantar su. Yanzu akwai wani hoto da shi ma ina ga jiya ko shekaran jiya aka nuna min shi, aka tura min shi, yana nan bidiyo ne. Shi wannan sarki da nake yabo na Gaya, kun ji dai yadda na dinga yabonsa inda lamarin nan da ya faru a Kano, irin tsarin da ya ɗauka kuma wannan tsari ya taimake shi ga inda Allah ya ajiye shi. To shi ne wai zai naɗa sarakunan malamai Da maƙamai dai na malaman Gaya, masarautar Gaya. Ina ga shekaran jiya aka yi wannan, zai iya yiwuwa ko jiya ma. Ina zato ko jiya da daddare ne ko da rana aka tura mun saƙon. Malama ne a cikinsu mafi yawa za ka samu mahaddata Alƙur'ani. Wai an zo za a girmama su, za a naɗa musu maƙamai, amma baki ɗayansu a zube suke a ƙasa, shi kaɗai yake kan kujera sarki. Duk wanda yake ƙasan nan, a dai zahiri abin da Allah ya gwada mana muke gani, martaba ta sani. Duk wanda yake wurin nan, rigunansu ma a martaba ta sani, a san Allah, a san me ya faɗa. Rigunansu ma sun fi shi martaba. To mu ba ma wannan muke duba ba. Aƙalla dai cewa kai malama ne na masarautarka. Kuma me yasa ka gayyace su? Saboda ka girmama su. Ko me dalilin wannan girma? Su ne ƙashin bayanka wurin addu'a da abubuwa na alaƙa tsakaninsu da Ubangiji. Ka zo za ka yi musu ne suna zuba a banza inda ka san gwanjo haka suke a zuba, shi kaɗai ne basarake yake kan kujera, suna ƙasa. Kuma ka kira su ka mutunta su, abin da zai baka sha'awa. Da maluman coci ne aka ce za su ziyarce shi, baki ɗayansu akan kujera za su zauna. Waɗannan mahaddata Alƙur'ani za ka samu jinin Annabi ma a cikinsu tunda maganar Gaya kake yi. Amma suna zuba a ƙasa a banza. Shi yana kan kujera. Billahi allazi la ilaha illa, da Kiristoci ne za su zo a kujera su zauna. Da DPO garin ne zai zo ya ziyarce shi, ba zai zauna a ƙasa ba, a kujera zai zauna. Wannan na gwada maka mara mutunci, mara daraja shine wanda yake ganin mutuncinsu, yake ganin darajarsu. Saboda yadda waɗannan zubabbun a ƙasa suke ganin martabarsa da mutuncinsa, duk wanda zai zo wurinsa a matsayin bishop, ko zai zo wurinsa a matsayin rabaran, ko zai zo wurinsa a wurin pastor, ko zai zo wurinsa a matsayin DPO, bai ganinsa da wannan gashin ko wannan mutunci. Saboda haka su a wurinsu ba su wulaƙanta wani sai wanda ya san mutunci da martabarsu. Wannan shine akasi. Wannan shine akasi. Mai ganin mutuncinka, mai ganin darajarka shine makaskanci in ya zo wurinka. Wanda ba komai kake ba a wurinsa. Dan yanzu na faɗa da 'yan addinin zamani ne suka zo a kan kujera za su zauna. Da yake ba sa ganin mutuncinsu, su kuma sarakunan ba sa ganin wannan. To wannan sai ya sa yanzu dai wannan lamari jama'a, akwai mai musun wannan abin da na faɗa haka yake? Duk sarkin da wani Kirista zai ziyarce shi a kujera zai ajiye shi, akwai wanda yake musun wannan? To sai ga shi mahaddacin Alƙur'ani kuma malami kwa bai da mutunci a wurin ka, zai zauna, kai ka zauna a kujera. Wancan kuma ka ce malamin Kirista ne yana kujera, kana kujera, to bambanta mu. Wannan saboda martaban malinta a kujera ka ajiye shi, wannan saboda martaban malinta a ƙasa yake kwance. Ya yi maka sujada yana kwance. Kuma haka tsarin yake. Ta yaya ne Allah zai mutunta ku? Ta yaya Allah zai muku sutura? Wannan shine tsarin ku. To yanzu wannan abin cin mutunci ne ko kuwa haka yake faruwa jama'a? Faɗin wannan ɗin shine cin mutunci, shine rashin ba a daidai ba ne kana faɗar maganar da bata dace ba, amma shi aikin har Allah ma an masa daidai. Wanda ya zaɓa ya ba Alƙur'ani ya haddace, ya zaɓa ya ba wa ilimi, ya ba fannonin ilimi, shine wulakantacce. Kana kujera ka je bishe shi a ƙasa. Wanda ya haddace Allah uku ne shine mai mutunci da daraja zai zauna kan kujera wurin ka. Faɗin wannan ɗin shine rashin mutunci. Kai abin da kai Allah ya kai masa daidai. To wannan fa shine abin da yake faruwa jama'a. Eh, haka lamarin yake faruwa ko ba haka yake ba dan Allah? To su haka suke ma'amalantar wanda bai ganin mutuncinsu, shi yake da mutunci in ya shiga fada. Kuma ku lura, su ma sun san haka. Yanzu maganar da na faɗa duk basaraken duniya ya san haka. Bishop wane zai zo wurin sarab kaiwa yake magana bishop wanda pastor kawai zai zo wurin sarki. Hannu za su yi miƙewa zai su gaisa, kuma wallahi lazi la ilaha illa kujera zai ajiye shi. Babu sarkin da yake duniyan nan, ba wai iya waɗannan menene tunkuɗe nan ba.
Da wani fasta zai je wurinsa ya zauna a ƙasa, sai dai ya zauna a kujera, shi ma ya zauna a kujera. Duk duniya sarkin da yake duniya. Maƙasƙanta, maƙasƙanta, maƙasƙanta dauɗa su ne malamanmu na musulunci. Kuma su ma waɗanda suke kan hanya ta kirki. Saboda ai ga su marasa kunya, in sun je hannu da hannu suke sa kujera, wai al'ilmu yu'la wala ya'lu kai wala yu'la alaihi. To gashi nan. Su kan sarakunan sun to su yi wa kansu faɗa mana. Ta ya zan ajiye bishop ko rabaran ko pastor saboda ina ganin malami ne a addininsa, malami a nawa addinin da ya haddace littafin Allah ma ina wulaƙanta shi? In yi wa kaina wannan tambayar ma idan da ni ɗin ɗan adam ne. Kuma in wani ya faɗa, ba sai wani ya faɗa ba, kai kanka yi tunani mana. To wannan shi ne lamarin. Saboda haka irin waɗannan abubuwan muke faɗa. Ni ga wanda ya karɓi karanta Influential Voice, The Influential Voice, ba wai sarakuna kamar waɗanda suke ta gargada ba ma. Inda suke mayarwa nan ne tushen sarautar tasu, ba shi ne Sokoto ba. To da na rubuta The Influential Voice, a tashin farko kawai kashi 1 daga 10 na littafin, Mustapha Haruna Jakolo, sarkin Gwandu na 19, kawai ɓangare 1 daga 10 na takardun littafin ya gani, ya taso cewa zai zo ya gani ko kuma ni in zo in gan shi. Ni yadda ya yi yunƙurin zai zo na ce ni zan je, na je na gan shi. Bai ce mun komai ba da muka fara gaisawa. Cewa ya ce mun maimakon 'ya'yan sarkin musulmi Usmanu da sarkin Gwandu Abdullahi, a maimakon zuriyarsu, muna yi maka godiya wannan aiki. Ɗaya fa daga 10 kawai ya gani. Ce muna yi maka godiya, mun ga aiki. Su kansu sun san ba a taɓa yi musu wani aiki na mutuntawa da ba su kariya kamar wannan ba, kuma 1 daga 10 ya gani, sai daga baya ne 10n ya fito. Da ya gani ya ce dole su za su buga, ni na gama nawa in bar musu, su za su buga. Sambo Dasuki ana kai masa littafin tashin farko cewa ga miliyan 5 a je a fara aiki. Mu'azu Alhaji, Allah ya gafarta masa, an ce mun kwanan nan ya rasu, shi ne ya shugabanci kwamitin da aka naɗa da sunan 'ya'yan musulmi, 'ya'yan sarkin musulmi. Dukka kuɗin kashi 3 daga 5 na 'ya'yan Ibrahim Dasuki sarkin Sokoto da aka cire shi suna cikin kwamitin na yadda za a buga wannan littafi. Albarkar ma wannan littafi cewa suka yi zan shugabanci fassara littattafan duk da Shehu Usmanu ya yi zuwa Turanci da na Malam Bello da na sauransu, don a yi shi a tsarin da na biyo da shi. To shi Ma'azu Alhaji da ya an san wane ne shi Ma'azu Alhaji. Ɗan jarida ne wanda ya fara tun daga reporter. Ɗan sarkin musulmin ne shi ma, yayan Sambo Dasuki uwa ɗaya uba ɗaya. Reporter, daga reporter ya fara har ya kai editor, har ya kai news editor, ya kai chief editor, har ya zamto general manager na New Nigeria. Gaskiya ta fi kudu. Ai dai an riga an san cewa masani ne kenan. To shi yake cewa wannan littafi ya rufe ƙofar na baya sai dai na gaba. Cewa duk rubutun da aka yi akan masarautar Sokoto, akan daular Usmaniya kai. Ya ce to duk rubutun da aka yi ba a taɓa mai usulubi method ɗin wannan irin wannan ba. Kuma dole duk wanda zai rubutu nan gaba in wannan littafin ya fita, a bar waccan tsohuwar hanya a dawo hanyarka saboda tsarin usulubin da ka ɗauko. Su kansu sun gani mene na kariya wa masarautu. A cikin wannan littafi nake tashin sarakuna daga bacci, yadda za a yi wani gwamna ya daina taɓa su, yadda sarakuna za su yi zaman kansu, ba wani sarki bai da alaƙar ya naɗa ko ya sa hannu. Na faɗa ga hanyar da in an bi, su gwamnonin an sauke musu nauyi, da dai taƙamar dai shine saboda su suke financing ɗinku. To ga tsarin da za a bi finance ɗin ya daina zuwa daga wurin su, ku yi zaman kanku, ku tsaya da ƙafafuwanku. Kuma za mu fito da wannan tsari kuma dole a yadda da shi, a zare hannun gwamnoni, sarakuna su yi zaman kansu.
Sannan za su zamto mawadata da za su iya riƙe kawunansu, ga tsarin da za a bi da za su iya riƙe kawunan nasu, su daina dogaro da wani wata gwamnati. Daga nan an daina taka su. Ni na zo da wannan tsari, yana nan a rubuce cikin The Influential Voice. Sannan duk wani hari da aka kai wa masarautar Sokoto, babu kariya, babu irin kariyar da ban yi ba. Da ya sa 'ya'yan sarkin musulmin suka haɗu suka ce su za su buga littafin na gama aikina, su in dai da halacci su ya kamata, su ya wajaba su buga littafin. Kaga ba na ƙin sarauta. Maganar ita ce abin da nake ƙi shine gudanar da ita a tsarin da Allah ma ya tsine kawai. Magana kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, na ƙauna a cikin littafin ma na faɗa, yana ba da misalai wurin shafi 40 na yi, ina nuna bambancin sarautarmu da dimokuraɗiyya. Ba gami, dimokuraɗiyya shaiɗanci ne, dimokuraɗiyya rashin mutunci ne, dimokuraɗiyya wasu iyalai ake bautawa. Na yi bayani sarauta ku gata, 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 gata. Amma in za mu dawo da ita yadda tsarinta na asali yake. Ai baya za a yi ni in ce ina dimokuraɗiyya akwai abin da nake ƙi irinsa, musamman ni da na san me shi. Tsarin banza irin dimokuraɗiyya, ni da na san me shi. Duk yanzu bala'in nan da muke gani ba dimokuraɗiyya ba ce. Duk abin da muke gani yanzu muke ciki ba dimokuraɗiyya ba ce. Kuma fara gani muka yi. Saboda haka a ciki ma na faɗa, ni tsarin sarauta shi nake ƙauna. Na farko, amma ya zama a asalin yadda yake. Na biyu, zamani ya zo, duk wani sarkin wane ne, sarkin borar dange, wane ne tafida, waye, offices ɗin yanzu ba sa aiki. Na ba da shawara yadda za mu yi modernizing ɗinsu. Sarauta da take cewa ita ce uwar jama'a, take kusa da jama'a, na nuna ga yadda kowace masarauta za ta yi da za ta jawo al'umma ta zama ƙud da ƙud da su. Ni fa na faɗi wannan. Saboda haka abin da nake rigima da shi fajirci a cikin tsarin. A dawo da shi yadda yake. Kar a ce sarki saboda ubansa ya yi shi ne cancanta. A'a, entitlement ɗin, spiritual entitlement ɗin da intellectual entitlement ɗin su ne za su halatta su qualifying mutum ya zama sarki. Kuma spiritual entitlement nan guda bakwai ne. Ya cika su, ba wai in ma ɗan wane ne amma dai ya cika waɗannan sharuɗa, in bai da su ta faɗa kansa, cikin 'ya'yan a ɗau wanda yake da waɗannan sharuɗa. Wannan magana ita ce magana akan wannan nake. Amma al'amarin da ya zamto na lalata da lalacewa, wannan ba ni ne na fara faɗa ba. Kawai dai menene zomo makashinka bayi da laifi ne ko sai mai rataya Hausawa kuke faɗa? Ni nawa kenan. Da na fito ina maganan nan sai ya zama kawai ta ni magana ta kawai nake gaba gaɗi, bana cewa mai martaba kaza. Mun taɓa zama da wani dakta mai kare sarakuna ɗin, ya yi wani rubutunsa ABU Zaria. Ko da yake ba Zaria muka zauna da shi ba, dukkaninmu dai mun haɗa a wani wuri ne da ba a buƙatar sai na faɗe shi. Na ce to ai shi mai martaban nan Allah ne ya ba su. Saboda haka ko mai martaban ma dinga faɗa mai kaza mai kaza, na ce wannan gaskiya ne. Na ce to amma Prof, ai ba cewa za ka yi Allah ne ya ba su ba. Wannan ba musulunci ba. Cewa za ka yi a sura kaza, aya ta kaza, Ubangiji ya ce kar mu kira sarki sai mun ce mai martaba ko sai mun ce mai alfarma. Sura za ka gaya min kuma ga ayar. Ko ku ga inda Manzo Allah ya faɗa cewa a dinga addressing ɗinsu da kaza. Amma aya ce ƙurar Ubangiji ya saukar. Kar ku sake kiran annabi kamar yadda kuke kiran kanku, sallallahu alaihi wasallam. In kuna kiransa yadda kuke addressing juna, ma'ana ka ce Mustapha, ka ce Ɗanlami, ku yi addressing sa haka, Sai Allah Ubangiji ya ce abin duk da kuka aikata ko ya Allah sai ya lalata wannan, ma'ana dai mutum zai cika babu imani. Kiran Annabi kawai da sunansa tsaba ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka kira shi da Muhammad. Sai dai ya Rasulullahi, shi ya halicce shi ya bashi annabta, amma baya kiransa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nabiyullahi, Rasulullahi, Abdullahi haka yake kiran shi. To haka za ku kira shi Rasulullahi, Nabiyullahi, wannan ga aya. To amma a bani aya cewa ba za ka ce sarki kaza ba sai ka ce mai martaba, Allah ya wajabta wannan. Sai ka ce mai alfarma, ga hadisi Allah harshen Annabi haka ice. Saboda haka na yadda addini ne kenan, mutuntawa ne. Addini ya wajabta wannan. In ban ga wannan ba zan jira sai ranar da na gani ko kuma sai ranar da aka kawo, ba ta hanyar tawili ba. Wanda aka ce kan in kira shi da sunansa ga shi, shi kaɗai ne. Wanda duk na kira ba da sunansa ba alfarma wani mas. Kamar yadda nake ce ma Prof alfarma nake maka, Allah bai cinci ba. Haka na gaya mashi. Duk wanda na kira dakta alfarma nemar. Saboda haka wannan ɗin ana wani ƙalubalanta ta bana cewa kaza bana cewa kaza. To aya ce da har yanzu ban gani ba inda Allah ya ce sai sarki sai na ce mai girma, gwamna sai na ce mai girma gwamna, basarake sai na ce mai martaba sarki kaza ko mai alfarma. Ban ga ayar ba har yanzu, ban ga hadisin ba har yanzu. Mutuntawa kuma wannan wani abu ne na zaɓi. Idan mutum yana aikin martabawar yana sarki, kai kana gani dole ka ce masa mai martaba. Aikinsa ya wajabta ka faɗi sai ka bashi. Gwamna ne yake yin aikin da yake nuna shi mai girma ne. Ba ka buƙatar wani ya ce maka tun da ya sa rigar girman za ka bashi saboda haka Allah ya ce. In mutum ya sa rigar girma sai ka sa mashi. Saboda haka gwamna ba gwamna ba kawai, shugaban ƙaramar hukuma ya sa rigar girma yana abin da ya kamata, zan ce mai girma shugaban ƙaramar hukuma. Ni da bakina zan faɗa. Wannan shi ne jama'a, ni ba ni ne, mutane suna kuskure. Suna kuskure su je su karanta The Influential Gods. Ba a yi ba ba za a sake ba. ‘Ya'yan sarkin musulmin kansu suke faɗa ba a yi ba ba za a sake ba. Irin kariyar da ne wa sarauta. Kuma in ce duk duniya waye ya rubutu a kan Sunusi, Sunusi Lamiɗo da aka sauke shi? ‘Yan uwansa na jini da shamiyansa da waɗanda suke ci gajiyar kujerar da yake sarki. Wanda sanda na rubutun ban taɓa ganinsa ba a duniya. Ni ne rubutu kariya a kan Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kuma na ɗauko tarihin abu dalilin da ya sa aka zo aka yi masa wannan. Irin abokan gabansa tun daga su Diezani, irin su Jonathan, duk na bayani. Waye kariya wa mutuncinsa ban san shi ba, bai san ni ba. Alhali da ya sarauta ma ina cikin masu gaba da shi saboda maganganun da yake. Amma rubutu ne shafi 600 da wani abu kariya wa abin da aka yi mar. Sanda na rubutun ban taɓa ganinsa ba. Da ma na yi rubutun sanda na gan shi ina faɗa kullum minti 7 ne ba wannan ba ce na ma je ni zan ma alfarma zan sa shi a talabijin ya dinga yin magana abin da ya kai ni kenan. Maganar kuma akwai littafin a ƙasa ba shi ya kai ni babban yi ba. Iya abin da ya kai ni kuma ina gama da aka nemi jan magana kawai tashi ne na tafiya ta. Kuma shi zan wa alfarma in sa shi a talabijin ya dinga yin magana. Lokacin mun kafa talabijin ɗinmu. Abin da ya kai ni wurin su kenan. Kuma shi ya san an yi haka. Daga baya ne aboki ya matsa zai je ya nuna masa littafin. Da aka nuna masa littafin, idan mutum ya zama kamilalle ne, ka ma fara ɗaukar littafin ka ce a baka kwana ɗaya ko biyu ka ga meye motawa ka ga contents ɗin. Amma da aka yi cewa, to me ake nema a wurina? Ya wulaƙanta littafin. Ya ga ma me yake ciki, ya ga irin abubuwan da na yi masa da irin abubuwan da na yi wa waɗanda suka yi ma abin da suka yi masa. Bai gani ba. Na kuma ga wasu sirrikan da bai san su ba na ƙarƙashin ƙasa waɗanda suka yaƙe shi. Na kuma gaya masa tun daga ranar da ya je wata ranar 15 ga wata da ya je cikin azumi, yi wata lacca da suna sarki ba sauran sarki ba, sarki amma malami aka gayyace shi. Rana ta farko da aka gayyaci wani basarake da sunan malami izo ya ba da muhadara a matsayin musulunci. Tun daga wannan ranar ya saiwa kansa ranar da aka sauke shi.
Na yi bayani, na nuna masa gashi, gashi, gashi da abubuwa suke bin sa daga Sokoto, daga Zaria. Tun daga wannan rana ga inda aka fara yin magana, na yi bayani gashi, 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 gashi. Ya ɗauka ya gani a shi isasshe ne, an yi rubutu ne kawai don ana neman wani abu saboda shi mai abu ne. An yi rubutu ne don ya ba da wani abu. Na ce da Alhaji Mustapha, to ai daman na gaya maka. Ko wannan littafi na yi don ya kamata ne kawai a sa shi a cikin duniya, wanda ya ga dama ya siya, wanda yake neman alfarma ka bashi, ka rabu da shi, ka ce a'a. To yanzu gashi ka jawo dalilin da littafin ba zai fita. To haka aka yi. Ni kaɗai na zara takobi neman wannan. Bai san ni ba, ban san shi ba, ban nemi in san shi ba, a ruwana da shi. Saboda na tabbata cewa jihadi nake. Don me? Saboda gaskiya nake karewa, yaƙar azzalumai nake. Ya za a ce ina ƙin sarauta? Kuma wannan magana da na yi ta ƙarshen nan, cewa nake cewa su shiga taitayinsu gidan sarautar Kano. Su shiga taitayinsu. Ni na sha samun gayyata. In zo in shigo tawaga a yi tafiyar da za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Na gwada ba ina yaƙar maganganun sarauta da nufin yin zagon ƙasa ko lalata wata gidan sarauta ba. Ina yaƙi ne don a gyara. Saboda haka ba za a haɗa kai da ni a yi kaza ba. Inda zan karɓa da yanzu na yi shuhura, na wuce gaba, ana bi na a baya a wata ƙungiya. Su sun san me yake faruwa. Su sun sani. Idan ina ƙin sarauta da yanzu ana jin ina cara, ana samun daloli a aljihu. Ko ina rubuce-rubuce, saboda sun yadda na san abin da ba su sani ba. Ɗaya daga goman abin da na sani da za su iya yaƙar Fulani da shi, tunda maganar Fulani suke yi. Goma ɗaya ba su da shi. To ni kuma ba wannan ne hadafina ba. Hadafina kowace ƙwarya a sa ta a gurbinta. Ba na ƙin kowa, ba na rigima da kowa, ba na zagin kowa. Wallahi in ka ji ma zagi ne, ni a zuciyata ba zagi ba ne. Kuma muna kiran sunanka saboda Allah bai, ban gani a aya an ce in ce ma kaza ba, shi kenan kawai. Dan da dukkan nuna mun na daina cewa Sunusi, na daina cewa Sa'adu. Ma'aikinsa da ya ce min kar in faɗa, ya kaga ba na faɗi. To wannan shi ne. To, magana kuwa in kuka inda Allah ya sa mutane ƙwaƙƙwafi suke bi irin yadda nake bin ƙwaƙƙwafi. To ai ba wanda zai mutunta wannan tsarin sarauta da muke cikinsa. Saboda babu dalilin mutunta shi inda ku kuna bin ƙwaƙƙwafi. Kuma wanda ya ƙwaƙƙwafi irin yadda na bi, kuma har yanzu na akwai wasu abu masu martaba da mutunci da nake gani a cikin sarautar. Yadda za ka gane wannan, inda duk Alhaji Ado Bayero ya yi abin da ba daidai ba, faɗa nake yi. In faɗa, in sake faɗa, in sake faɗa, in kausasa magana. Inda kuma ya bayyana waliyin Allah, faɗa nake yi. Kaga ba da shasiya nake rigima ba, da yanayi nake yi. Ba kuma rigima nake da ita ba, tunda ba abin da zan yi, amma faɗar abin da na sani nake yi kawai. Amma da kun san ushirin abin da na sani, ko ku al'umma ta san ushirin abin da na sani, to ai ba wata sarauta da muke da ita yanzu. Babu ita. Babu. Me yasa na ce babu ita gaba ɗaya? Duk dai abin da ake za a yi maka uzuri da shi, shine za a ce wannan wata wani imdadi ne. Ita masarautar nan tushenta ta musulunci ce. Wannan dai ita ce maganar kawai. Sarakuna ne wanda tushensu na musulunci ne. Ita ce kawai maganar. To yaƙin jihadin da aka yi saboda assasa waɗannan masarautun, shekara 10 aka yi ana yaƙi na jihadi. An fara shekara ta 1804, lokacin da Mujaddidi ya baro Ɗegel ya zo Gudu. Barazana tana nema ta biyo shi Gudu ɗin. Daga nan ne aka yi mubaya'a, su ma suka zama masarauta. Aka fara kare kai.
Kare kan da shi ne yau ake kiransa jihadi. To wannan jihadi, in jihadi ɗin ne, bai shekararsa 4 car ya fita daga layi. Ba a cewa ta ba. Kullum cewa nake cewa ku duba ba'iya, ku duba lamiya. Shekara 4 kawai, shekara 4, shekara ta 1808, da 808, Malam Abdullahi Fodi, ƙanin Mujaddidi, ya fita daga cikin tsarin. Ya tabbatar da cewa tsarin yanzu ba maganar musulunci a cikinsa. Ku duba ba'iya mana. Ku duba inda Malam Abdullahi yake kiran duk wanda yake cikin jihadi cewa wa ma hammuhum amrul masajida bal wa amrul masajidi bal wala madarisu ilimin bal ha amrul makatibi. Yace wa himmatuhum mulkul biladi wa ahliha li tahsili lazzatin wa nailil maratibi. To da me suke mulkin? Yace bi adati kuffarin wa asma'i kullihim wa tawliyatil juhali alal manasibi wa jam'is sarari wa thiyabil hisani wal jiyadil jawari fil qura lal maharibi wa akalil hadayal jahi wal fai'i war rasha wa udin wa mizmarin wa darab dabadubi. Malam Abdullahi yake faɗin wannan. Shugabancin jagorancin sarautar Fulani da suka karɓa, duk garin da aka karɓa aka cire shi daga hannun waɗanda aka cire, sun zamto Hausawa ne ko Azbinawa. Malam Abdullahi ya ce bi adati kuffarin wa asma'i kullum, da tsarin kafirci ake sarauta. Wa asma'i kulliha, wannan kuma wajen asma'in nan zance ne wanda yake in magana ta zo gaba za ku ji ta. Me adar, bari in ɗan jefa muku ne saboda kar in bar ku a cikin duhu. Wato lokacin da aka fara cin birane, wannan na gaya muku shekara 4 da fara jihadi, ya rage shekara 6 a gama. Ba a kai tsakiya ba ma lamari ya lalace ya koma kafirci. Gashi dai Malam Abdullahi yake faɗi. Sannan bayan an gama, zan zo muku wannan bayani. Ku duba rubutun Ƙani, MA Ƙani. Me yasa? Saboda zai fito muku da wannan magana ƙururu. Ina ga rubutunsa na PhD, ina zato na PhD ne, wanda ya yi wa suna Between Theory and Practice, ya sa column. Yace changing pattern in the political theory, in the political thoughts of the 19th century jihad in Hausa land, ko kuma jihad leaders in Hausa land. To a ciki Ƙani yake cewa a number of works argued that the government which emerged after the jihad did not fundamentally differ from the Sarauta system of the pre-jihad period. As a very un-Islamic institution which jihad leaders thought change resurfaced later. Daidai nan za ka maimaita. Cewa the government which emerged after the jihad did not fundamentally differ from the Sarauta system of the pre-jihad period, as the very un-Islamic institution which jihad leader thought change resurfaced later. Abinda aka yi yaƙin a kansa shine kau da maguzanci, kau da bidi'a, wani wurin ma kau da kafirci da sarakuna na Hausa da Azbin suka runguma. Saboda wannan aka yi claiming an yi jihadi. MA Ƙani ya ce wannan kafircin gaba ɗaya ya dawo, shi Fulani, sarakunan Fulani suke. Wannan jahilcin gaba ɗaya ya dawo, shi sarakunan Fulani suke. Abin da suka ce sun yaƙa shi suka dawo suna yi. MA Ƙani yake faɗi a cikin wannan rubutu. To me yasa Malam Abdullahi ya yi maganar bi adati kuffarin wa asma'i kullihim? Me yasa ya faɗi wannan? Saboda sanda aka fara cin wasu garuruwa na Hausawa, ana kau da su daga kan sarauta. To sai a mayar da wani sarkin ko a mayar da wani hakimin. To sai da yake magana yake ta musulunci, sai aka zauna.
Yanzu tun da an riga an cinye wurare, an kai sarakunanmu ne ba na Hausawa ba, ko kuma ba na Azbinawa ba. Yanzu duk sarkin da muka tura za a ci gaba da amfani da laƙubban sarautar Hausawan ne ko za mu sauya? Shi sarkin za mu ci gaba da kiransa sarki ne? Waziri za mu ci gaba da kiransa waziri? Maƙamin magataka, maƙamin menene sunansa, tafida, za mu ci gaba da cewa tafida? Maƙamin ɗan makayo za mu ci gaba da cewa ɗan makayo? Maƙamin galadima za mu ci gaba da kiransa galadima? Saboda haka mu mayar da namu duk waɗannan maƙaman mu cire mu sa namu, amma a ci gaba da amfani da waɗannan laƙubban, ma'ana abin da ake kira titles, wanda baya jin Hausa sosai. Titles na Hausawan da suke amfani da shi, tunda mun ture su, shi za mu ci gaba da amfani da shi, ko kuwa Musulunci yana da nasa na Musulunci za mu ɗauka, tunda yanzu magana ake Allah ne ya ce, Annabi ya ce, ba maganar maguzanci ake ba, ya za a yi? Malam Usmanu Fodi ya rubuta Najmul Ikhwan, ya ce babu damuwa. Ai maganar ita ce title, ma'ana laƙabi baya cutarwa in dai mai aiki da laƙabin yana aiki irin na Musulunci, laƙabi ba zai cuce shi ba. Ka ce masa ɗan goriba, amma ofishin ɗan goriba ina aiki da cewa Allah ne ya ce, Annabi ya ce, sunan ɗan goriba ba zai cutar da ofis ɗin ba. Ka ce da mutum waziri, amma aikin da yake yana cewa Allah ne ya ce, Annabi ne ya ce, da wannan yake aiki, su laƙabin waziri ba zai cuce shi ba. In ji Mujaddidi. Shi kuma Diya'ul Hukam, Malam Abdullahi shi kuma ya rubuta abin littafin da ake cewa a Kano ya rubuta shi. Amsa ce, duk da Kanawa na murna ya musu rubutu, a'a, amsa yake mayarwa can. Malam Abdullahi ya ce ba zai yiwu ba. Tun da ka kawar da fajirci, ka ce maguzanci ne, wani wurin ma ka ce kafirci ne, to in za ka maye shi, mayar da shi da Musulunci sak gaba ɗaya kawai. Fajirci ya tafi, kafirci ya tafi, maguzanci ya tafi, Musulunci gaba ɗaya ya mai. Me yasa? Saboda Musulunci ba ragon addini ba ne, ba sai ya yi aro daga wurin maguzanci da wurin kafirci ba, shi ma yana da nasa laƙuba. Mu ɗauki na Musulunci mu saka, shi ne ya rubuta shi kuma cikin Diya'ul Hukam. To sai a'a, ina shi Malam Abdullahi ba komai ba ne, aka ɗauki na Mujaddidi. Su Malam Bello suka wuce gaba, na Mujaddidi shi ne daidai, mu ci gaba da magana da laƙuban kawai, ba komai. Wannan shi ne yake cewa wa kufari, wa menene da abin nan ɗin kufari wa asma'i kullihim kullihim ɗin kenan. Bi adati kufari. Title ɗin asma, wato title shine, titles ɗin shine asma'i. Kun sa rigunan maguzawa, rigunan kafirai, haka kuma ayyukan kuna gudanar da shi. Kun ce maƙami baya cutuwa, laƙabi baya cutuwa in dai an ci gaba da amfani da Allah ne ya ce, Annabi ya ce. To sai gashi kun yi maintaining maƙaman, kun yi maintaining titles ɗin, kuma ba kwa amfani da Allah ne ya ce, Annabi ne ya ce, ƙarya kuke, sai sata, sai zina, sai kaza. Gashi a cikin Ba'iya, kuma je karanta Lamiya za ka ga the same. Malam Abdullahi dalilin da ya sa ya fita daga layin kenan. Me ya kawo shi Kano? Ya yi bara'a, baya cikin wannan jihadi. Me yasa? Saboda jihadin ƙarya ne a cewarsa. Fajirai ne, fajirci ake. Gashi na karanto muku wani ɓangare. Zai tafi wurin Manzon Allah ya mutu a can. Dalilin da ya sa ya taso kenan, zai je Madina ya mutu a can. Aka tare shi a Kano, aka yi munafunci munafunci irin namu na Kanan, aka riƙe shi a can Sokoto, ana communicating tsakanin Sokoto da Kano, kar ku bari ya wuce. Aka yi ta wannan yaudarar, daga baya aka mai da shi Sokoto. Kaga ba ni ne na fara faɗi ba. Magabata sun faɗa. Tintini tun shekara 4 da fara jihadin ya fita daga Musulunci ya kuma. Malam Abdullahi mafi tsarkin ɓangare daga cikin jihadin yake, ba yake shakkar tsarkin Malam Abdullahi. Mutumin da inda duk har ma dama suna faɗa Shi yana nan kamar Sayyidi Umar ne, Mujaddidi yana nan kamar Sayyidi Usmanu ne. Shi yana da tsauri, yana tsayawa inda duk Allah ya ce sai dai a tsaya nan. Haka Malam Abdullahi ko haka ya san shi da shi, wanda kuma duk yake ƙinsa don haka yake ƙinsa. Me yasa aka hana shi sarauta da Shehu Usman ya mutu? Ai saboda maganar Aliyu Joɗa ne. Har waɗanda suke ta'assubanci a yanzu nan, irin su Shehu Umar Abdullahi nan da ya rasu kwanan nan na history na Bayero. Ai su suna da ta'assubanci na musamman cikin soyayyarsu da daular Sokoto. Shi a nan ma ya suna aiko cikin kare ta. To shi kansa alƙalaminsa bai yi sauƙi ba. Da kaifi ya faɗi maganar Aliyu Joɗa. Duba shafi na 463, littafinsa Succession Dispute in the Sokoto Caliphate. Zara takobi yayi. Duba wannan shafin ka gani yadda ya magana Aliyu Joɗa. Me yasa aka hana Malam Abdullahi muƙam? Saboda kisan kan da Aliyu Joɗa ya yi. Nan ma aka kakkare. Malam Abdullahi Fodi ya ce annafsu bin nafsi, Allah ya ce wanda duk ya yi kisan kai da gangan. Ballantana na Aliyu Joɗa, bayan gangancin da nuna isa shi isasshe ne. Haka hukuncin Allah yana kansa, dole a kashe shi. Mujaddidi Usmanu shi kuma yana duba Malam Abdullahi Joɗan nan shi ne kwamandan yaƙin da duk yaƙin da ya wuce gaba sai an yi nasara. To mutumin da yawa musulunci irin wannan hidima, sai yana ganin kisan kan nan da ya ɗan wani kuskure ne kawai a rufe a tafi haka. Dukkaninsu da su Waziri Giɗaɗo da Malam Bello da shi uban tafiya Mujaddidi Usmanu kawai suka nuna kawai ba wani ba, a rufe kawai. Malam Abdullahi ya ce ko ba zai yiwu ba, Allah ya bar mu mu zauna lafiya. Tunda al'umma na zaman lafiya ne kawai in Allah ya ce ta yi, in ya ce ta bari ta bari. Mutumin in wani ne ya kisan ba shi ba, kashe shi za mu yi. Waɗanda muka ɗau takuba muke yaƙa saboda suna yaƙar Allah, don haka muke yaƙar su, ya wanda ya yaƙi Allah nan a cikin mu za mu bar shi? Dole a masa dalilin da ya sa kenan bai hau mulki ba. Aka yi rufa-rufa kawai aka ƙyale Aliyu Joɗa. Da yamma Usmanu Mujaddidi Usmanu ya yi wa fati, kowa ya san Malam Abdullahi ne zai ɗauka. Aka kare, me yasa? Saboda da ya hau hukunci na farko shine Joɗa zai tafi lahira, saboda Joɗa aka hana shi. Fajirci yana nan. Fajirci sunan wannan koko bin Allah, abin da ya wargaza abin nan daular Usmaniya asalin kenan. Da aka fara sai zamto asasin aka ɗora shi cikin saɓon Allah, irin waɗannan da yawa jama'a. To ni fa nake ce muku wanda yake irin da irin wannan masannan sannai da nake da su irin waɗannan kundum kamar kogi. Amma na ci gaba da ganin girman sarauta, ni dai fata na a gyara. Shi ma Malam Abdullahi ya koma ga Allah, fatansa a gyara. Ni abin da nake yi kenan. Wanda isan abin da na sani ya ci gaba da ganin martaba, na tsaya akan kawai irin abubuwan da nake faɗa, ai ya kamata a gane abin babba ne. Waɗanda ba su san ɗaya daga ɗarin abin da na samu ba, duba rubuce-rubucen su ma yadda suke zagin Shehu Usmanin, yadda suke zagin gaba ɗaya masarautar Kutumba wannan, ba kwa jin abin da suke faɗa. Maganar Hausa Hausan nan yanzu da ake yi ana tsinewa Fulani. In kun ga abubuwan da ake turo min yadda ake sifata Shehu Usmanu, za ka sha mamaki. Kuna ji da kunnen ku yadda ake kiransa ɗan ta'adda makashi. To ba wai mu musulmi ba. Ga abin da ake tura mu, waye ne shi ma an tura mun wani mutumin Bacama. Gwamna Sintiri, Fintiri sorry, na Adamawa, ɗan sauye-sauyen nan da ya yi kwanan nan na masarautar. Ya ɗaga wasu masarautu na Kiristoci da iya cewa kamar su Buwate, that is wacce mana na ya sunan garin ne na Numan da sauransu. Ni ba ma san an yi haka ba, na dai san an rage wa Lamiɗo, an rage wa Sarkin Mubi, wannan kuma na riga na san sarauta ne, a maganar siyasa ce, ba su goyi bayansa ba ne, sun goyi bayan su Ribaɗo ne da waccan mata. To ashe wannan sauye-sauye da har masu masarautu ya ɗaukake su, shi fajircin nasa ya kai ma ya ɗaukake wasu masarautu na Kiristoci.
To shine sai aka samu wani malami Bafulatani ko imamu waye a Bauchi, irin wannan rashin hankalin da suke yi. Ya kama zagin gwamna, yana cewa ya ɗaukaki Kiristoci, ya yi kaza. To shine wani Kirista jiyan ya fito yake ba da amsa. To in ka ji amsar da yake bayarwa, kalmomin da yake gayawa wa Fulani, za ka sha mamaki. Ba musulmi kawai ne yake cewa Fulani mashaya jini ne, makasa ba ne, har Kiristoci ga shi nan suna faɗa kuma suna wone. Kar su sake jin wani Bafulatani ya fito ya soke su akan abin da Fintiri ya musu. In suka sake ji, za a ji ba daɗi. Kaga ba ni kaɗai ba ne, amma ni ba a ji wannan a bakina ba. A nan nake so na yi kira ga 'yan uwana Hausawa waɗanda suke ciro maganganuna ake kafa dalili da su. Don za ka ga na ci karo da maganganuna ana ba wa Fulani amsa, sai a ciro a ce wane ma ya ce, sai a ciro maganata. To ba a faɗin harshe na, ba kalma ake sa ba, rubutawa ake yi. Sai in ga abin da ake rubutawa kashi ɗaya daga uku ne kawai kalmata. To a nan nake roƙo, ni ina goyon bayan duk abin da kuke yi in dai maganar maslaha ce. Amma don Allah, don Annabi, in za a yi quoting maganata, don Allah, don Annabi, a daina juya mun magana. Sai dole ka tunƙura maganata ta yi daidai da buƙatarka, wannan ni kake jawa. In ganin mutuncina da darajata ta sa kake referring da maganata, to in kai maganar da ba haka na faɗa ba, ai mutuncina ka ciyar a wurin Allah. Saboda da kuskure sai wani ya karɓi magana kuma ya ga tawa ce, tunda an ce ni na ce. Ina roƙon ku, abin duk da kuke ina goyon bayan ku, amma don Allah, don Annabi, wanda duk zai quoting maganata, don Allah ya dinga quoting ɗinta verbatim, yanda na faɗa a dinga faɗa. A cikin maganganuna ni kariya na ba Fulani. Hajiya Mairo wacce take Spain, menene Granada, ta turo min da wani Bafulatani ɗan Sokoto yana ya sa hotona, yana cewa a yi hankali da ni, ni ne Injiniya Ibrahim Warure, wannan irin waɗanda Yahudawa suka safarta ne suka ba shi kuɗi ya zo ya kawo rigima a cikin daular Sokoto, haka yake faɗa. To amma ko a kalmomina wai na yi magana na ce wannan fashi da makami da satar mutane tun zamanin Shehu Usmanu aka fara kaza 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 kaza. Hajiya Mairo ta tura mu. Ta yi dariya ta ce, to kakka ce komai. Na ce me yasa? Kin san dama ba abin da zama. Ta ce to ai mutane ma sun riga sun min raga-raga. To saboda me Allah ya sa mutane suka yi min raga-raga, shi ɗin zai zamto kamar ban san me wani suna zan kira shi ba. Ai ni a cikin jawaban ma Fulanin na kare, tunda abin da ya faru na faɗa cewa tun zamanin wasu Mujaddidi aka fara wannan abin da na ce shi ne lokacin da na fata, tun ma daga kan na fata har zuwa Yunfa, lokacin da Mujaddidi ya fara shahara, Fulani na baro garuruwansu suna dawowa nan wurin Mujaddidi. Tun ma kafin ya bar ya koma Gudu, suna tahowa, suna hijira daga gari gari suna dawowa wurin Shehu Mujaddidi Usmanu. Na fata ya dinga sawa ana tare su a daji, a kashe su, a kwashe shanunsu. Abin da na faɗa kenan. Fulani na ce anewa. Ana ƙwace musu shanu a kashe su, abin da na ce kenan, tun zamanin Mujaddidi aka fara, amma Fulani na ce ake wa. Na fata ma ya zo ya ɗora. Sanda Mujaddidi ya tashi daga Ɗegel ya koma Gudu, masu tashi daga Ɗegel ɗin da dukiyoyinsu na shanu da akwakai suna bin sa, nan ma na Yunfa ya sa ana tare hanya, ana ƙwace musu shanu, ana kashe su. Abin da na faɗa kenan. Amma wancan ban san wani suna zan kira shi ba, sai aka nuna gashi na cewa ni da na yi musu wannan kare wanda duniya duka ni na faɗi wannan haƙiƙar cewa su aka farewa, Fulani aka fare wannan ƙwacen, ana kashe su. Abin da na faɗa, ni da na kare ni ne ake cewa Yahudawa sun safarce ni zan kawo rigima. Na ce Shehu Usman ne ya fara wannan sata. To ga masu cewa Shehu Usman ne, yau an buɗe ƙofa suna faɗa kai tsaye, ba wani cewa ɗan ta'adda ne, makashi ne. Je ka ka saurara ka ji.
Yana nan, duk wanda yake da waya yau yake sauraron tarihin Hausa da kaza kaza nan zai ji waɗannan maganganu. Ni wa kariya tare da ɗimbin abin da Allah ya sanar da ni akan fajircin da aka yi a sarautar nan. Amma har yanzu kariya nake ba ta, so nake a gyara, so nake a gyara, so nake a gyara. In ka ji na daki Sunusi, so nake hankalinsa ya dawo a yi abin da shi ne daidai, mu abin da muke nema kenan. Me yasa in an zalunce shi muke fitowa mu yi rigima? Kaga ba ma rigima da shasiya. Ba ma rigima da shasiya. Saboda haka akan maganar masarauta wannan shine matsayina. Kuma ina roƙon Allah, dan Allah, wanda duk yake quoting magana ta yake ba Fulani amsa, to ya dinga quoting ɗina daidai. Akwai inda ba su yi daidai ba na faɗa. Kuma duk halin da ake ciki, da sai na zo magana zan yi. Inda zan fito da tsirarar laifukan Fulanin yadda suka jawo wannan abu ya zama inda ya zama nan, saboda ba sa jin shawara. Ai sai da ta ba da shawara shekara ɗaya baya zuwa da rabi. Na ce rikici na neman ɓallewa tsakanin Hausawa da Fulani. Ya kamata shugabancin Fulani ya shiga hankalinsa, ya ɗau mataki da sauri. Me yasa? Saboda duniya duka yau ya rage Bafulatani bai da ɗan uwa na gari kamar Bahaushe. An kore shi a can, an kira shi kaza a can, an yi mar kaza, har na ba da misali. An kai matsayin da kawai mace za ta yi ɓari saboda ƙin da ake Fulani a ce Bafulatani. Ce to ‘'yan uwanku Hausawa su suka rage kaɗai suke riƙe da ku. Kar ku yarda wannan dangantaka ta lalace. Ban faɗi wannan ba? Sun ji? Ku tashi tsaye ku yi wani abu, sun yi? To ga abin ya lalace kuma ba zai gyaru ba. Taurin kai da rashin sauraro gashi. Ga abin da yake faruwa yanzu, an ja daga tsakanin Fulani da Hausawa. Sai dai Allah ya kiyaye, amma wannan abu ya zama kenan ba magana, ba abin da zai iya gyara shi. Amma na yi ta faɗa zai faru ko ban faɗa ba? Ka gani matsayina kenan. Kuma da duk yake rigima da Fulanin nan yau yake magana, bai san su irin sanin da na yi musu ba, dan bai san irin sanin da na yi wa lamarin jihadi da abubuwan da suka gudana ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan filin duniyar yau, na rantse da girman Allah, babu wanda ya san abin da na sani game da abin da ya faru a masarautar. Billahi lazi babu. Billahi lazi babu. Amma har yanzu martaba nake ba wurin, ni fata na a gyara, a yi abin da shi ya kamata. Da zarar ba a dawo an koma inda Allah ya ce ba, to ba zan dawo kuma na yi abin da Allah bai ce ba. Wannan shi ne magana kawai. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ƙarshen wannan jawabi kenan. Domin samun jawaban da suka gabata da waɗanda za a gabatar a gaba, ku bibiye mu a farfajiyarmu mai suna Warurism a Northern Creed a manhajar Telegram da YouTube. Ni Sani Yusuf Saminaka da na gabatar muku da wannan jawabi da gamayyar Warurism a Northern Creed ta ɗauki nauyin kawo muku, nake cewa a huta lafiya.